Na san akwai wani abu da ake wanda mutane suke ce masa prank. Ko? Ban san me ma'anan prank da Turanci ba. Wanda suka san ma'anarsa sai su fassara mana malabu. To in dai an gane dai ma'anan prank din, shikenan, mu tafi a haka. Batar da sahu ko? To wannan prank din da ake yi, a waɗanda suka tutturo min saƙo suka ce in yi magana, kuma na ga cewa ya kamata in yi magana, musamman waɗanda suka tutturo min na kalla, na ga wani ya shiga ɓangare kamar ɓangare na attajassus, binciken aibin abin da bai fito ba, mutane suna so sai sun fito da shi, saboda wannan prank ɗin yana sabbaba auren da aka shirya za a yi ba a yi ba ya lalace a ƙi. Sannan yana sabbaba auren da yake zaune lafiya lau ya yi mai ya lalace. Wani lokaci mace ce tana zaune sai ta ba da waya da mijinta, sai ta ce tana tuhumarsa, tana so a yi wannan prank ɗin a gwada a gani don ta gano yana da alaƙa da wasu mazajen matan ko bai da alaƙa da wasu matan. Kuma akan yi rashin sa'a a gwada ɗin a samu matsala. Ana yi ko ba yi?
Ana yi wani.
Ana yi. Ko wani lokaci namiji ne zai ci yana da tuhuma, sai ya ci a gwada, kuma akan gwada ɗin sai a samu matsala. To masu yin wannan prank ɗin, tunda na san wannan prank ɗin kala-kala daban-daban ne. A cikin wa'annan ababen da ake na prank ɗin, akwai wa'anda yana keta haddin shari'a. Wani abin da za a yi da sunan prank, wani abin na ban tsoro ne, ta yadda wani kafin ya gane an zo an sa kyamara, in ya tsorata zuciyarsa na iya bugawa ya mutu. Ana yin wannan prank ɗin ko ba a yi? Ana yi. To wannan dai da ake yin sa da wannan sigar ta attajassus, mace ta ce tana zargin mijinta, ga nan ba a bincika a gane, ko namiji ya ce yana zargin wa matarsa, a bincika a gane. Masu yin wannan prank ɗin su ji tsoron Allah su bari. Abinda Bahaushe yake cewa, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tawa ta mai kaya. Da abin da mutum yake yi in halinsa ne, yau da gobe ba sai ka wahal da kanka wajen bibiyarsa ba. Ka jira abin zai faru a gabanka wata rana ba tare da ya san abin zai faru. Yana faruwa ko bai faruwa? Abin da nake so in ce fa, Allah da ya halicci mutane ya fi kowa sanin wa ya halitta, ya fi kowa sanin ɗan adam da kuma matsalolin da ɗan adam ɗin yake da shi. Wannan yasa daga cikin sunayen Allah akwai Algafuru, akwai Algafaru. Asalin kalman Algafuru daga almigifar ne, hular kwano. Yadda in ka sa hular kwano za ta lulluɓe maka kai ta baka kariya, to haka Allah subhanahu wa ta'ala yake rufe asirin bayi. Yanzu da yawa wani a daren nan na yau in yi wani abu, in banda Allah ya rufa mai asiri ba wanda ya san me ya faru. Billahi allazi da Allah zai buɗe abin da ya faru, in ya fito, in a saman layi yake yana fitowa, duk wanda ke ƙasan layi in ya hago shi sai ya koma gida da gudu. Amma saboda Allah ya rufa asiri ba wanda ya san me ya faru, shikenan. Da haka Allah maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya fi kowa sanin waye ɗan adam ɗin da ya haifa, sai ya sa doka cewa ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran, sai ce inna ba'da dhanni, sai ce wala tajassasu, kada ku yi at-tajassus. At-tajassus shine abin da bai bayyana ba na aibin mutum, ka dora wa kanka ka ce ni sai na kwakulo aibin. Allah ya ce kar ai haka, saboda ina rantse muku da Allah, duk wanda aka ce sai an masa binciken kakaf, wallahi ba wanda in ka bibiye shi ba za ka same shi da matsala ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To tunda Allah shi ya san bayinsa, ya san abin da halitta, yasa kawai ga yasa doka ya ce wala tajassasu. Wannan binciken aibin na kwakwaf, mutane su daina ainihin wato yin shi, kada su.
Yasa ka ga manzon Allah, wanda suka zo wajen sa mubaya'a ƙarƙashin idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna, har zuwa ƙarshe. Sai manzon Allah ya ce in mutum yayi wani abu wanda ba daidai ba, in an tsayan masa da haddin Allah a nan duniya ya tsarkaka, shi kenan. In kuma ya je lahira, wannan tsakanin shi da Allah ne. In ya ga dama ya yi masa azaba, in ya ga dama ya yi mai ya yafe, ainihin wato ya yafe masa. So wa bil jumlata, abin da nake cewa ko idan Allah ya rufe asirin mutane, to mutane su bar shi a rufe, kasi ƙoƙarin sai sun yi tone-tonen abin da bai fito fili ba. Shi yasa zaka ga kullum idan mata suka zo gurina ko 'yan mata, daga cikin shawarwarin da nake ba su, ina cewa su yi hankali da nau'in mutane biyu: yara 'yan shekarar da 30 ƙasa da kuma waɗanda a social media suka haɗu da su. Yanzu kwanan nan aka faɗa cewa akwai wani a Libya, asalinsa ɗan Nijar ne, aikin da yake yi kenan, sai je nemi wata namba ta Ingila da ya ce yake amfani, ya zo ya fara soyayya da mace, ya ce masa shi yana Kanada ne, yana ɗan kai komo tsakanin Ingila da Kanada. To ka san mata yadda suke, da ya fara soyayya da ke sai sa ki turo aka ya tura miki kuɗi, wataƙila lokaci ɗaya kina iya ganin 500,000. Bayan kwana ɗaya, biyu, uku, sati ɗaya, sake cewa bari ya sake tura miki kuɗi, ya sake ganin ya tura miki 500,000, ya sake ganin ya tura miki miliyan 1. To daga nan mace sai ta saki jikinta. Idan ta saki jikinta, suna tattaunawa ko bidiyo call ko wani abu, sai ce to yana buƙatar ta turo mai tsirecinta. Da ta turo, sai ce to shikenan, jari ya saka, yanzu yana buƙatar riba. In ya turo miki naira miliyan 2 ne, sai ce to yanzu yana buƙatar naira miliyan 5, ko ki turo mai ko kuma ya saki bidiyon. Idan Allah muta in ba ɗan adam da matsala ba, dan Allah mai fa irin wannan ɗabi'ar fa ba zai so a yi maƙo shi haka ba, ba zai so in yana da ya ko ƙanwa ba a yi mama a yi wata a cikin suwa haka. Kuma wasu idan sun saka mace cikin desperation, sun karɓi kuɗin a hannunta, daga ƙarshe kuma wallahi sai sun saki bidiyon. Haka suke. To yanzu dan Allah, kai kana ganin yanzu wanda ya ɗauki wannan ita ce sana'a, hanyar da zai samu kuɗi, ka faɗa min yadda za a yi mai irin wannan kawai ya ce bari ya tozarta mutane ta hanyar yaudara, ka faɗa min yadda za a yi Allah bai wulaƙanta shi ba kafin ya mutu. Kana ganin zai ba zai taɓa yiwuwa ba. To haka su ma matan kwanaki aka dinga samu daga ɓangaren su, kana zaune sai kaga kawai an kira ka da waya ta bidiyo call, baka san namba ba, baka da ita. Da ka ɗauka kana yin picking, sai ta bidiyo call, abinda suke so kawai shine fuskar ka ta bayyana a bidiyo call. Sai ka ga mace tsirara tana lalube lalaben jikinta. Da sun yi screen recording sun ɗauka, shikenan, sai a koma sai a ce to kai maka turo kuɗi. Kidnapping ne ko? Kai ma ka turo kuɗi, in ba haka ba wannan bidiyon za a sake shi. To sai ka ga mutum yana da mutunci, yana jin tsoron kar a zo a ga wani bidiyo ga wata mata tsirara ga kuma fuskarsa, to sai a kasa gane to me ya faru. Ga mutane yanzu ba bincike suke yi ba. Eh, ka gani, akwai daga ɓangaren waɗanda su ma suka ɗauki wannan ɗin ya zama neman kuɗi, haka suke. To wani ta wannan hanya za a yi ta karɓar kuɗi a hannunsa. Eh, to wannan su ji tsoron Allah. Saboda haka masu yin wannan prank ɗin, da in za su yi prank, to su yi abin da taimakawa zai yi inda ake da matsaloli na aure a gyara auren, ba a lalata ba.
Amma su zamanto suna yin prank ɗin da taimakawa zai wajen lalata auren mutane. Ko da kun samu nasara ɗaya biyu, to kuma ku duba ku gani ɓannar da ake haifarwa ita tafi yawa ko a gyaran da ake samu na auren raki, wanne ya fi yawa? Ai wata rigiman, malam, sai dai idan an tafi lahira Allah ya warware ta, amma ba a nan duniya ba. Ko kuwa Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.